Matsayina Bahillace kuma wadda ke kishin ƙasar Nijar. Kuma yadda nake kishin ƙasarmu ta Nijar, haka nake kishin ƙasashenmu na Afirka. Yadda nake son Nijar, haka nake son su fiye da sauran ƙasashen duniya, kamar na yammacin duniya. Amma magana da zai yi yau bisa ƙasa wadda take maƙwabtar da mu, ƙasar Najeriya, kuma bisa talakawa nake yi magana. Har yanzu bisa malamai wadda suka amsa sunan malamai, ba wadda suka riƙe rigunan malamai ba. Talakawan Najeriya, assalamu alaikum. Shekara ta 2027 in ta zo, ku hiddo ma kanku shugaban ƙasa adali, wadda yake shugaban ƙasa wadda yake nuni yana kishin ƙasar Najeriya, yana kishin talakawan Najeriya. Kuma a ra'ayina, da ni ne, sai in ce ku ɗauko Docteur Manzo Hamza Al-Mustapha, ancien combattant, wadda ya shugabanci wani lokaci, amma matsayin mataimakin shugaban soja. Gaskiya ga alama yana patriotism. Amma ina so in gaya muku har yanzu wani abu. Da mugun ɗan siyasu, da mugun mawaƙa wadda suka ƙara jefa Najeriya cikin matsala, wadda suke arzuta kansu da bi ɗan siyasu, da ci da gumin talakawa, da miyagun malamai wadda suke da rigunan malamai kawai, amma ba malamai kirki ba, sun mai da Najeriya a baya. Kuma wani abu in ka ji shi, wani shugaba na rundunar soja wadda ya faɗi kwanakin nan, kowa ya tashi ya kare kansa. Kenan yana nuhi ko ba a ƙarasa magana ba, kamar ya gai talakawa su kare kansu, tunda su sojoji yanzu shugabannin ƙasa kawai suke karewa. Haka sun yafi. Ban taɓa ganin shugaban ƙasa ya tafi ƙasashe waje yana murna, yana dariya, amma ana ɗarme da talakawan shi, ana kashe su, ana saida su, amma duk bai da tunani yaya wannan talakawa yaya suke. Wani irin zuciya ne wannan? Allahu akbar. Allah Ubangiji, Allah ya kawo ma talakawan Najeriya ɗauki. Kuma mutane da suke gallaza musu, Allah, Allah, Allah ka shiga tsakaninsu da wannan mutane da suke yi musu ta'adi. Kuma Allah ya tona asirinsu. Kuma ba komai ba ne, da hannun hukumomi duk wannan abubuwa. Inda babu hannun hukumomi, ba wani mutum wadda aka haifi cikin Najeriya, ɗan Najeriya, da zai gagari sojin Najeriya. To ni ban sani ba, talakawan Najeriya me ya same su? Ba su da tunani ne? A jamna ita kase, ku ita kuka a radio, ku ita kuka a réseaux sociaux. Ga wasu can kuma suna iskanci, suna ta waƙa, suna ta yi wani abubuwa mara, mara, mara amfani. Ga talakawa ana tahiya da su, ana yi musu kisa yadda kowa ya ga dama. Babu doka, babu komai. Duka kashe-kashe da aka yi a Najeriya, ko ɗan majalisa guda ba a kashe ba, ba a kashe minister ba, ba a kashe kowa ba. Kenan ai mutum ya gane kenan mutanen nan wadda ba a kashe su suke kashe talakawa. Amma akwai Allah. Ko mutum bai faɗi ba, Allah dole ne ya tambaye kowa akan wannan abu. Amma mutanen Najeriya, ku rabu da ɗan siyasu wannan wadda su kama nan, su gudu nan, su hito cikin APC, su koma PDP, su hito PDP, su koma wannan haɗaka, duka na banza ne. Duka kawon jaci. In sun ba ku kuɗi ku kashe, dama kuɗin ku ne ba nasu ba.
Zuciyoyi baƙaƙu kawai nasu, amma kuɗi naku ne. Amma ku hiddo wadda yake kishin ƙasar Najeriya, kuma wadda yake haɗa Najeriya, duka ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, da kudu da arewa da yamma da kowa, wadda bai rarraba wannan ƙabilun na Najeriya, wadda yana sa duka Najeriya ya tabbatar da ita tana dunƙule wuri guda, ya kawo mata kwanciyar hankali. Ya za a yi talakawa a ce har inda za su noma gonakinsu ba su da inci su noma ayyukan gonakinsu? Ana ta kashe su a banza. A ɗauka matan aure a kashe, a ɗauka. Akwai malamai, akwai komai. Est-ce wannan abu, ku duba shi sosai. Inda ba tare da malamai ma suka gurɓace, ai ko addu'o'i da ake nema ga Allah, da sai ya kawo ma mutane sassauci. Amma da yake kowa ya jama bala'i, shine bala'in nan dole ya yi continue. Amma da matsayina na ɗan Nijar kuma ina da alhaki da maƙwabcina kowane ne. Ni ina kira talakawa ne nake magana da su, ba ni magana da waccan sasasun mutane da suke kaman rarraba kawunan mutane. No, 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 no. Ina magana da talakawa, ɗan uwana wadda suke talakawa. Ban raba da Hausawa da Fulani da duka ƙabilun Najeriya. Wadda ya san Najeriya ƙasar shi ne. Kuma ba wadda da yana da hali ko yana da soji ko yana da iko wadda zai iya ya takura akan shi ma ɗan ƙasa ne. To ku hito ku karɓi ƙasanku, ku maida ma ƙasanku sunanta ta Najeriya, wadda take tumbin giwa, wadda take jagoranci Afirka ta Yamma duka. Abu da muke fata a matsayinmu mutanen Nijar. Mu kam alhamdulillah. Mu kam alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma shugaban jamhuriyarmu, shugaban Général de l'armée Abdourahamane Tiani, mun gode mishi sosai kuma mun ga canji gaskiya, fisabilillah, alhamdulillah. Mu demokaradiyya ma mun maida shi kaman kashi. Kaman yadda kace in ka ji wani mutum ya yi kashi kusa da kai sai ka yi haka. In mun ji sunan demokaradiyya sai kaman amai muke. Mun san shi ne lalan abu a duniya. Tunda na banza ne, na banza ne. Kuma wasu sasa sunan a Nijar wadda ba su da inci menene menene. Inci ma ya yi musu yawa. Duk wani ɗan jarida da baya tahiya nemo talakawa yadda suke rayuwa da su, wadda ya sama gwamnati ido kawai, sai aikin da gwamnati ya yi shine yake tahiya shiga don a ce an hana shi incin shi. Ai ko ina Nijar tana da faɗi, jarida yana da inci ya tai ko ina. Amma ni bai yi musu barazana, su ma suna da amfani, amma kowa ya jama matsayin shi kawai. Ya daina wuce inda Allah ya ajiye shi. In mutum yana wuce inda Allah ya ajiye shi, to sai ya ɗauka noma kanshi abu da bai iya, tunda shi ya wuce inda aka ajiye shi. Assalamu alaikum. Je vous remercie. Abu da in bai yi ma kowa daɗi ko a yi hankuri. Amma haka na ga ra'ayina kuma ba da baƙin zuciya ba, da gaskiya. Voilà. Merci.